Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkar mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirin mu na yau za mu nuna muku yadda za ka dakatar da WhatsApp daga buɗe maka hoto ba tare da kayi niyya ba. Sau da yawa za ka ga cewa kana shiga gallery za ga cewa wasu hotuna sun sauka daga WhatsApp ɗinka ba tare da kai ka sa hannu ka buɗe su ba. A cikin WhatsApp akwai wani setting wanda idan ya kasance a kunne yake, to duk hoton da aka turo in dai ka kunna data direct zai buɗe ko baka yi niyya ba. Saboda haka wasu za ga cikin group ɗinsu an turo musu abubuwa ba su niyyar buɗewa ba, saboda group ɗin maybe ba san ma kowa a cikin group ɗin ba. Wannan dalilin yasa ba sa buɗe hoto a cikin group ɗin, saboda ba wanda suka sani. Sai ka ga wannan hoton direct ya buɗe kansa ya shigo cikin gallery ɗinku. Don ganin yadda zaka dakatar da wannan tsari, ku biyo mu.
Da farko, bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, akwai inda aka yi dot dot alamar option, nan za ka shiga. Bayan ka danna, zai nuna maka alamar setting, gashi, sai ka shiga. Bayan ka shiga, akwai inda aka saka storage and data, kamar dai abin da muka koya jiya, amma abubuwan sun bambanta. Shi wancan akan rage shan data ne. Sai ka shiga ciki. Bayan ka shiga, akwai inda aka saka media auto download. Wannan abun shi zai bada damar duk abin da aka turo maka, idan ka yi ticking, duk abin da ka yi ticking, to da in ya shigo da ka buɗe datar ka direct zai buɗe, ba sai ka je ka buɗe ba. Amma anan suna gaya maka cewa voice messages are automatically downloaded. Su wannan ba za ka iya cire su ba. In dai aka yi maka voice, dole direct zai buɗe ko baka buɗe shi ba. A wannan kenan. Idan ka tashi, sai mu shiga. Misali, in muna so idan mun buɗe data kai ya buɗe mana komai, sai mu shiga wannan when using mobile data. Idan muna amfani da datan mu, me muke so ya buɗe mana direct? Kun ga gaba ɗayansu nan kowanne a kunne yake, da hoto, da audio, da bidiyo, har da documents. To sai mu bi sai mu ciccire su. Yanzu misali mun cire photo, mun cire audio, mun cire video, mun cire document. Kun ga kenan gaba ɗaya mun cire su, ba ma son komai ya buɗe automatic, dole sai mun ba shi dama. Sai mu danna alamar OK, sai mu danna shi. Kun ga nan gurin ya canja daga all media ya dawo no media. Sai mu koma, idan an buɗe mana WiFi misali, me muke so ya buɗe mana? Gashi nan shi kuma, kun ga nan ma shi ma a all media yake. To bayan ka shiga, shi ma sai ka cire daga photos, ka cire audio, ka cire video, ka cire documents. Sai shi ma ka danna the same day process irin wancan, shi ma sai ka bi sai ka danna OK. Idan ka danna, kun ga gaba ɗaya nan kenan ya nuna mana no media, gaba ɗaya mun cire. Yanzu babu wani abu da za a turo mana ya buɗe direct, sai dai in voice message ne. Kana sakawa, in ka yi dama data ka buɗe yake, kana komawa nan, shikenan setting ɗin ya ɗau effect, zai fara aiki. Shikenan babu wani abu da zai buɗe maka direct. Wannan kenan.
Fatan kun nishaɗantu kun kuma ilmantu da abin da kuka ji. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa don duk sanda shiri na ya sauka ya sauka a cikin wayarka. Nagode.